Assalamu alaikum wa rahmatullahi Sunana Dr.
Wannan fa bai sani.
Aminu Mai Gari, kuma ni ne sunana Dr. Aminu Mai Gari. Ni ne nake wakiltar AS and AJ Company, wanda da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano aka kawo wannan sabon tsari na sufuri a jihar Kano.
Kamar ta ina wannan tsari da kuka kawo zai amfani al'ummar jihar Kano masu zirga-zirga?
Alhamdulillah, wannan tsari, kamar yadda lakcoci suka gabata, kun ji kan cewa a matsayinmu na 'yan jihar Kano waɗanda muke takama da yawa da Allah ya hore mana da kasuwanci. Saboda haka tsaro wani abu ne mai mafi amfani, ko ba haka ba? Da kuma harka ta samun kuɗin shiga, tunda za a zo kan abin samun kuɗin shiga, ko ba haka ba? So tsaro yana cikin mahimmancin abin da muka sa a cikin wannan tsari, kuma muke so mu tabbatar, wacce bayan amfani da ita wannan tracker a kowane abin hawa, wacce za a taskace bayanai na su masu abin hawan da shi wanda zai tuka abin hawan, ko ba haka ba, sannan da shi abin hawan. So wannan zai kasance duk lokacin da aka samu bayanai na mai abin hawa da abin hawa, to wanda zai hau abin hawa da kayan shi da tukokin shi, to za a iya samu a samu bayani idan an sami wani akasi na rashin yadda ko kuma akasi na cin zarafi.
A baya an sami irin wannan tsari kuma bai kai ga ɗorewa ba. Wani irin tabbaci za ku ba wa al'umma?
Alhamdulillah, haka kowane zamani, haka kowane al'umma suke, da kuma haka kowane tsari idan ya zo. An samu akasi da yawa kala-kala, amma in baka tabbaci, ba a yarda da wannan tsari namu ba har sai da aka tabbatar da duk abin da muka faɗa na software da kuma na hardware. Tunda in ka duba wannan system, akwai hardware wadda ita ce wannan tracker. Saboda haka embedded application ne wanda system ne wanda zai riƙa magana da hardware. So sai da aka tabbatar da shi, an kawo, mun kawo, an gwada, annan an kai mu security office, an sun yi iya tambayoyin su, majami'in gwamnati duk waɗanda suka tabbatar da wannan, sai da aka tabbatar da lalle muna da wannan abu a ƙasa. Sannan aka zo even issue na bargain price, a tabbatar da abin da za a iya ne, saboda wataƙila abubuwan da suke faruwa a da ba a yi kyakkyawan nazari ba ne akan harka ɗin, misali ta harka ta kuɗi. Saboda haka sai aka zo za a yi, so sai a samu akasi bayan an zo implementation. Amma a tunda dukkan komi namu sai da muka yi homework, muka tabbatar ɓangaren kuɗi, mun tabbatar da nawa abin da zai ci, ɓangaren fasaha mun tabbatar da fasaha mu mun gwada ta tayi, mun tabbatar, sannan muka kawo gwamnati ta tantance, sannan muka zo da wannan abu. So ina ma tabbaci lallai wannan abu ya yi kuma cikin ikon Allah, tun da ranar Litinin Allah ya kai za a fara wannan abu. Kuma mu a ɓangaren kamfani, ko mu mun shirya shi, a mun tsara, muna da komai na wanda abu da
Ga su masu ababen hawa, masu me kuke buƙata daga gare su?
Masu ababen hawa. Masu ababen hawa, na farko dai abin da muke buƙata a gare su yanzu haɗin kai. Saboda sai da haɗin kai, tunda dai doka ce, kuma ɗan adam ba da mu da dabbobi muna tare, muna zaune a kan doka. Tunda state ɗin su ce, kuma abin alfahari shine suna da yaƙini akan yadda gwamnati yake musu. Saboda haka wani abu ne wanda za su yi zawo. To idan suka ba mu wannan haɗin kai, to shine za mu tabbatar da wannan abu zai zo, mu kuma sai mu ba su tabbacin cewa ai kayansu za su samu kayansu, lallai an tabbatar da dukiyoyinsu, mun tsare dukiyoyinsu, mun tsare kuma investment da suka yi. Saboda lokacin da aka ce ko direba ya haɗince ka, ya je ya bai fito ba, ya ce ya fito, saboda haka za ka iya samun wannan bayanai, wannan ya wuce, kaga kenan ko da haka investment